Ta tsakankanin inda abubuwan nan yake faruwa, daga yankin Kwanan Minjibir zuwa Kwarjiya, ta nan ne duk inda magariba ta yi, 'yan uwanmu, iyayenmu ba sa iya fita nan da can. Abin hawa ma bai ishe mu ba, dole a ƙafa muke tafiya. Duk inda za mu je a ƙasa muke tafiya. Sannan daga yankinmu zuwa Dugoji, nan ma haka. Daga Kunya zuwa Kwanar Dubawa, gangaren gada, nan ma haka. Ana kashe mu sosai da sosai. Ana zuwa yau a tsinci wa'ancan ba sassan jiki. Gabaki ɗaya yankin garinmu ba ma zaman lafiya, ba mu da kwanciyar hankali. Kwata-kwata fita ba ma iya yi. Mu ba wutan NEPA ce da mu ba, bare mu ga haske. Lokacin da za a ce za a saka mu a cikin irin wannan halin, ba mu da shi. Don girman Annabi Muhammadu, ku taimaka wa iyayenmu. Duk da ba a cikin garin muke zama ba, suna cikin tashin hankali. Ko yunwa za ta kashe mutum duk inda aka ce dare ya yi, sai dai yunwa ta kashe shi. Saboda tare su ake, ana kashe su, ana yanka su akan ƙaramin abin da bai taka kara ya karya ba. Ku taimaka mana.